أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا وشفيئنا ونبينا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan wannan, masu kallonmu da kuma sauraronmu a wannan tashar tamu mai suna Darul Ilmi, muna yi muku gaisuwa ta 'yan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar dai da aka saba, muna gabatar muku da karatun littafin Al-Muqaddimatul Izziya lil Jama'atul Azhariyya na Aliyu Al-Maliki Al-Shazali. Littafi ne na fikihu wanda ke karantar da abin da ya shafi makamar ibada. Idan ba a manta ba, a darasinmu da ya gabata mun tsaya ne a ƙarshen babi da ke yin bayani na sunnonin sallah. A yau insha Allahu za mu tashi farkon fasali na mustahabban sallah. Malam ya ce faslun, rarrabewa. Ya ce wa mustahabbatu salati, mustahabban sallah, tazidu ala 30 fadila. Mustahabban sallah, malam ya ce sun mafi 30. A littattafanmu na fikihu na Malikiya, idan aka ce da wannan aiki mustahabbi ne, shine ma la yu'aqabu tarikuhu wa yusabu fa'iluhu. Shine duk wani aiki idan mutum ya bari bai aikata ba, ba za a yi masa uquba ba. Idan kuma ya aikata, zai samu lada. Haka abin yake a littattafanmu na fikihu na Malikiya. Malam ya ce al'ula, na farko, mustahabbi na farko daga cikin mustahabban sallah, kira'atul ma'mumi, karatun mamu. Idan aka ce mamu, shine wanda yake koyi da liman, ko in ce masu koyi da liman. Mutum biyu ne, uku ne, 10 ne, 50 ne, 100 ne, 1000 ne, duk sunansu mamu. Ma'al imami, tare da limamin fi sirri, yayin da liman ɗin yake karatu a ɓoye. Don a darasinmu da ya gabata, in ba ku manta ba, na ce mana yayin da liman yake karatu a bayyane, to kai yanzu hukuncinka ka yi tsit ka saurari kira'ar da liman yake yi, shine wajibinka. Amma yayin da liman yake karatu a ɓoye, to kai ma ka yi karatun mustahabbi ne. Misali, raka'a ɗaya ta ƙarshe ta sallar magariba, da baki ɗayan rako'o'i na sallar azahar, da baki ɗayan rako'o'i na sallar la'asar, da rako'o'i biyun ƙarshe na sallar isha'i. To waɗannan, a yayin da liman yake karatu a ɓoye, to kai ma ka yi karatun a ɓoye. Asaniyatu, mustahabi na biyu daga cikin mustahabban sallah, raf'ul yadaini, ɗaukaka hannaye, inda shuru'i, yayin da aka shiga cikin sallan, fi takbiratul ihrami, yayin kabbaran harama faqat, kaɗai a mazhabar Malikiya. Yayin da aka tada iqama, ma'ana aka tada sallah, aka ce la ilaha illallah, liman idan yayi kabbara, kabbaran harama, idan liman yayi kabbaran harama, to kai ma idan za ka yi kabbara ba, jama'a mu fahimci wannan da kyau, ba fa kabbaran ne mustahabbi ba, kabbaran farilla ne. Don in ba ku manta ba, ko a kawa'idi ma mun karanta cewa wa takbiratul ihrami fardun, farilla ne, wal qiyamu laha fardun, farilla ne.
Wannan ɗaukaka hannayen nan da ake yi haka, kar a kwantar da su haka, kar a yi musu haka, kar a yi haka, kar a yi haka, haka za a yi daidai da kafadunka ko kuma daidai da kunnuwanka, ka'imatai ne kamar yadda za mu karanta nan gaba. Haka sai ka furta da bakinka ka ce Allahu Akbar, ka ce Allah ne fa mai girma. Yanzu ka tattare ka watsar da duniya a bayanka, ka shiga ibada mai girma bayan kalmar shahada. Yuhazi bihima mankibaihi, zai kusanto da waɗannan hannayen nasa guda biyu mankibaihi kafaɗunsa, ka'imatai ne, hannayen nasa guda biyu suna tsayayyu kamar yadda na kwatanta mana yanzu. Malam ya ce wa tatwilul qira'ati, da kuma tsawaita karatu fi subhi a cikin sallan asuba, wa zuhri da kuma sallan azhar. Waɗannan salloli guda biyu an fi so son samu a tsawaita karatu a cikinsu. Lakin malam ya ce sai dai fi subhi atwalu, a cikin sallan asubahi an fi so a tsawaita sama da na sallan azahar. Wata kasiruha, da kuma gajarta karatu fil asri cikin sallan la'asar, wal maghribi da kuma sallan magariba. Waɗannan salloli guda biyu an fi so a gajarta karatu, a karanta su duha da su wattini da su inna anzalnahu. Ba daidai ba ne haka kawai wani yana jan mutane sallar la'asar ko sallar magariba ya shigo cikin Alkur'ani ya yi ta karatu, ya yi ta karatu, ya yi ta karatu, wani ma ya ɗauko amma daga farko har ƙarshe. Gaskiya ba daidai ba ne, domin lokacin sallar magariba kamar yadda muka karanta a baya lokaci ne wanda yake kuntatacce, wanda malaman fikihu suna kwatantawa da cewa yuqaddaru bi fi'liha. Idan aka tada sallar magariba, in aka ce assalamu alaikum, to muhtari na lokacin sallar magariba ya riga da ya fita. Shine manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam akwai lokacin da aka kawo masa ƙaran ɗaya daga cikin sahabbansa saboda lokaci jama'a. Idan aka zo sallah, ɗaya daga cikin sahabban kawai sai ya koma gefe shi ya je ya yi sallarsa. Da aka ce wani ya zama munafiki, sai aka kawo ƙaransa gaban manzon Allah. Sai manzon Allah ya kira shi ya ce masa, kai ƴan uwanka abokanan sallarka suna tuhumanka da cewa kai munafiki ne. Sai ya ce ya manzon Allah, ni ba munafiki ba ne. Ya ce Mu'azu ɗan Jabal yana sallan isha'i da kai a nan duk mun gaji, zai koma gida. In ya koma gida kaf mun gaji, dare ya riga da yayi, Suratul Baqara yake karantawa, shi yasa ni kuma sai in koma gefe in yi sallata abuna in tafi. Manzon Allah yayi wa Mu'azu ɗan Jabal faɗa, yace a turidu an takuna fattanan ya Mu'azu, kai Mu'azu kana so ka zamanto fitinanne ne? Yace idan za ka yi wa mutane limanci, manzon Allah ya ce masa ka sassauta, ba gwaninta ba ne ka wuce ka yi ta rera karatu, ka yi ta rera karatu, Allah ya kiyaye. To saboda haka idan za ka yi wa mutane limanci ka sassauta, in za ka yi sallar ka kai kaɗai ka tsawaita yadda ka ga dama. Sai malam ya ce wa tawassutuha, da kuma yin tsaka tsakiya fil isha'i a cikin sallan isha. Idan za a yi sallan isha'i an fi so a karanta tsaka tsakiya, irin su wa shamsi, irin su la uqsimi, irin su wal fajri, irin su wal layli idha yaghsha. Wa taksiru raka'ati saniya, da kuma takaita ko gajarta raka'a ta biyu anil ula akan na farko. Muƙaddara yanzu sallan isha'i a raka'a ta farko na karanta aya 15, ayoyi da ba gajejjeru ainin ba, ba kuma dogi ba. Idan na mike a raka'a ta biyu sai in karanta ayoyi 13 ko 12 ko dai wani abu makamancin haka. Abinda ake buƙata shine a takaita raka'a ta biyun akan na farkon. Shine sai malam ya ce wa takasirul julusil awwali, da kuma gajarta zama na farko anis sani akan na biyun. Kamar yadda muka sha bayani, muka sha maimaita bayani, shine A zama ta farko, duk sallar da take da zama biyu, misali kamar sallar magariba, sallar isha'i, azahar, la'asar. To waɗannan salloli ne da suke da zama bibbiyu bibbiyu. Idan aka yi tahiya ta farko, idan aka kai abduhu wa rasuluhu, sai a miƙe. To in aka zo zama na biyun, bayan an kai abduhu wa rasuluhu, a yi wa ma'aiki salati, sannan kuma hadda addu'o'i. Malam ya ce wa qawlu rabbana walakal hamdu, da kuma faɗan rabbana walakal hamdu lil ma'mumi, ga mamu, inda qaulil imami sami Allahu liman hamidahu, yayin da liman ya ce sami Allahu liman hamidahu. Idan kana koyi da liman, idan liman ya ɗago daga ruku'i ya ce sami Allahu liman hamida, kai kuma mamu ko kuma ku mamu sai ku ce rabbana walakal hamdu. Walil fazzi ba'da ma yaquluha, da kuma mai yin sallah shi kadai, bayan ya ce sami Allahu liman hamida, sai ya ce rabbana walakal hamdu. Wa tasbihu, da kuma yin tasbihi, da kuma yin me, da kuma yin tasbihi fin ruku'i, a cikin ruku'i, wasu sujuda, da kuma sujuda. Idan mutum ya yi ruku'i sai ya ce subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim aƙalla sau uku. Dan manzon Allah ya ce wa amma ruku'u fa azzimu fihi rabb, wa amma sujudu fajtahidu fihi fi du'a fa qaminun an yustajaba lakum, aw kama qala rasulu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah ya ce ruku'i ku kambama Allah, ku girmama Allah a ciki. Idan kuka zo sujuda kuma ku yi ta ƙoƙari wajen roƙon Allah Maɗaukakin sarki, domin wannan waje ne da ya dace Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa muku addu'o'inku. Wata aminu, da kuma faɗin amin sirran a ɓoye, wa huwa qawlu amin, shine faɗarka amin. Ba'da al-faragi min al-fatihati, bayan an kammala karatun Fatiha, bil maddi, da sanya madda, wato ma'a takhfifi, wato tare da sassautawa. Ismullahi ta'ala, sunan Allah ne maɗaukakin sarki, wa nunuhu, wannan nunun ɗin madmuma, wato akan yi masa rufu'a alan nida'i, akan wannan kiran, at-taqdiru, ƙaddarawa, ce ya aminu. Kun ga aminu, ya aminu suna ne daga cikin sunayen Allah maɗaukakin sarki. Kalman ya aminu, istajib du'a'ana, ya amintacce shine Allah, ka ansa mana addu'o'inmu. Wala yu'minu, wala yu'minu al-ma'mumu, mamu ba zai ce amin ba, khalfal imami, a bayan liman, fil jahariyati, yayin da liman yake karatu a bayyane, illa idza sami'a qira'atahu, sai dai in yana sauraron kira'an liman. Wal kunutu, da kuma karatun al kunutu, fi subhi, wato a cikin sallan asbahi fakat kadai, ba'da al faragi min ar-rak'at min al qira'ati, bayan an kammala karatu, fi raka'ati saniyati, a cikin raka'a na biyu, qabla ruku'i, kafin ayi ruku'i, sirran a ɓoye. Waɗannan su ne mustahabban sallah, wanda insha Allahu ta'ala in Allah ya kai mu darasinmu na gaba, za mu tashi daga inda malam ɗin zai yi mana bayani ko ya kawo mana yadda ake karatun wato alkunutun. Za mu takaita a nan saboda lokaci. Abinda muka faɗa ya yi daidai, Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada. Abinda muka yi kuskure ko kuma tuntuɓe na harce, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Allah ka biya bukatunmu da kuma bukatun masu neman addu'a gare mu. Masu kallon wannan tasha, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya biya muku dukkan bukatunku, ya warware muku ilahirin matsalolinku, ya saita ku da 'ya'yanku da zuriyarku. Duk wani abin da zai zamanto fitina gare ku da rayuwarku da addininku, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya tsare ku. Allah ya biya muku dukkan bukatunku. Allah ya tsare ku daga dukkanin wani abin da kuke jin tsoro. Allah Ubangiji ya kai ku Makka da Madina. Allah subhanahu wa ta'ala ya zaunar da ku lafiya cikin gidajenku, ya zaunar da ku lafiya a inda kuke. Allah ya sa ku rayu cikin farin ciki, ku mutu ku shiga gidan aljanna. Subhanaka ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu.